Saboda haka idan ka ga wani Alhaji ko Alhaji ya je ya faɗa cikin matsala, to ɗayan biyu ne, ko dai ruɗewa ko kuma ya yi kunnen ƙashi akan abin da ake gaya masa, ya tafi ya je ya gamu da wato ɓata gari suka cuce shi ko suka wahalar da shi. Saboda haka ga Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya kama wannan gari na Madina, garin manzon Allah Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Na farko muna godiya
Muna godiya ga Allah da ya mana arzikin kwana a ƙasa ɗaya a wuri guda tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, don tsakaninmu da kabarinsa bai wuce kilomita 1 ba. Wannan muna godiya. Muna godiya ga gwamnatin jihar Bauchi da ta kama mana gidaje masu kyau sababbi domin saukar da mu. Mun gode ƙwarai da gaske. Kuma muna godiya da ake kula da mu, ake ba mu abin kari, ake ba mu kuma abincin dare. Muna godiya ƙwarai da gaske. Muna godiya da aka sanya likitoci a tsakaninmu suke kula da lafiyarmu. Muna godiya ƙwarai da gaske da likitocin gwamnatin jiha da asibitinta da likitocin gwamnatin tarayya na hukumar NAHCO. Muna godiya ƙwarai da gaske. Muna godiya zuwa ga jami'ai na hukumar alhazai ta jihar Bauchi da jami'ai na hukumar alhazai ta ƙasa baki ɗaya, duk muna godiya ƙwarai da gaske. Muna godiya zuwa ga 'yan uwa masu wa'azi wanda yake muke gudanar da wannan aiki na faɗakar da al'ummarmu da muka zo. Muna godiya. Kuma alhamdulillahi, al'ummar jihar Bauchi da suka zo wannan aiki suna daga cikin wato al'ummar da suka yi zara masaura wajen samun bita. Duk wani abin da Alhaji zai gamu da shi a nan, sai da aka samu wani malami ya gaya masa cewa ka kiyaye kaza, hatta yadda za a yi canjin kuɗi, hatta yadda za a tafi masallaci, hatta yadda za a zauna, hatta yadda za a dawo, hatta yadda za a zauna a ɗakuna, dukkanin al'amura sai da aka wahalar da shi. Saboda haka idan ka ga wani Alhaji, bayan nan abin da muke kira zuwa ga 'yan uwanmu da muka bari a gida shine su taimake mu da addu'a. Allah ya arzuta mu da lafiya, Allah ya arzuta mu da haƙuri, Allah ya arzuta mu da jajircewa, Allah ya arzuta mu da taka tsantsan, Allah Ubangiji ya arzuta mu da tattalin abin da muke da shi. Domin Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce wa tazawwadu fa inna khayra zadi taqwa. Ku riƙe guzuri in za ku tafi aikin hajji. Guzurin nan ba shine ka zo ka kwashi kayan tsaraba ka tafi da shi ba, a'a, ka kula da rayuwarka, ka ci abinci da wannan kuɗin, ka kula da rayuwarka, shine wato ka samu guzuri. Muna godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala.